بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ayya.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Saboda me?
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Allah sarki.
يا أبت إني أخاف أن يمسك، إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Me ya faru?
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
Me ya ce masa?
لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا.
Allah sarki.
قال سلام عليك.
Me ya ce masa?
سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Irin wannan lokaci da Ramadana, manzon Allah yanzu haka suna musaffa da Jibril. An ce goma farko suna yin musaffa na Alkur'ani da Jibril. Goma na biyu mala'ika Jibril zai sauko suna musaffa da Annabi Muhammad. Wato in an ce musaffa shine suna karatun Qur'ani. Goma na ƙarshe ya fi yawan yi ma musaffa. Kun gane? To don haka ku je ku dinga karanta Alƙur'ani, ku ji wa'azuzzuka, ayyukan musu gyaro. Kun ga duk shaidanu maradatul jinnu duk an ɗaure su, an bar su gwaigwai, su yaye gwaigwai kam duka suna nan gwaigwai, kaji suna ma gwaigwai. Allah ya muku albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna Suratul Maryam, kuma mun san muna cikin watan Ramadana, kuma mun san abin da surar ke karantaswa. Mun ji abin da ya faru jiya. To Alƙur'ani wani wuri ka ji ɗa yana ma mahaifi wa'azi, wani wuri a cikin Alƙur'ani ka ji mahaifi yana yi ma ɗa wa'azi, wani wuri a cikin Alƙur'ani a ambata maka ga mata mai mara kirki, mara mutunci, an ambace ta. Wani wuri a cikin Alƙur'ani ka ji an ambata maka labarin wata mata mutum mai kirki, mutum mai kirki bayin Allah. Irin waɗannan matan ko miji ya zungure su ba sa ce masa ba sa ce masa a'a. Sai zai su ce mai gida, "Cool your mind, cool your mind, waɗu munyal, waɗu munyal gorko, jooɗu boɗɗum haa ɗo, mi ɗon mi torima ngam Allah, waɗu munyal, na roƙe ka don Allah mai gida, ka yi haƙuri ka yafe mini. Let bygone be bygone, abin da ya wuce ya wuce mai gida, ka yi haƙuri mai gida." Wannan baiwar Allah, bayin Allah haka suke. Kar ki damu, kar ki ce, "A na ba ka haƙuri yayi, dama an ce a ba mai gida haƙuri sau uku, in an ba shi haƙuri sau uku, in ya ga dama ya haƙuri, in ya ga dama ya ƙi, ba ni da ka zama zoman bara kai aka bani." Ko mai gidan ki ya ki cin abinci, kar ki je ki juya baya ki ce, "A to in ba za ka ci ba ni zan ci." Sai ta je ta ware kafa kawai, ta samu wuri kawai ta yi ta samu wuri kawai ta fake a wani lungu, ta samu tuwon nan ta share shi tas. Tun da kwaki ci zan ci kayana. Gobe ma ta dankara ɗumamenta ta ce, "Kar ka ci mana, ina ruwa nan." A'a, idan mai gida ya kawo face, ma'ana ya canja fiska, inda ake gane bambancin dabba da ɗan adam kenan. Ku mata ku nuna cewa ku kuna da basira. Ba ku ga tarihin mata inda ake ba da labari, Mata very intelligent, very sharp, za ku gansu suna ganewa. Miji kawai yana zuwa cikin gida, akwai namijin da kawai idan ko zama da kika yi bai daidai ba, in ya kalle ki kawai yana nufin ki gyara zaman ne. Akwai namijin da in ya kalle ki kawai yana so ya gaya miki cewa ki canza kalaminki, muryar maganganun da kike yin nan baya so, ba daidai kike magana ba. In ya miki kallo kawai za ki gane cewa yana so ki canja topic, ki canja yadda kike hira ne da mutane. Akwai wata kuma wanda in miji ya dan kalle ta yana so ta dan canja hira, tana zuba a cikin mata. Ai billahi azim, ni mai gidana a nan, billahi namiji ni ko mai gidana nan shi waye? Ina ce baban Jino. To baban Jino ce na'am. Ni kin ga ni sai ta ce ni billahi azim kina kallo na ni yanzu wallahi tallahi ina ga dama sai aike shi. Ce kai da Allah, ce bari ku ji. Baban Jino na'am, rake nake so, rake za ka so mi rake yanzu yanzu. Na ce to ba damuwa, zan iya so miki rake. To in ta dawo wajen matan ta ɗaga murya kowa ya ji, sai ƴan mata sauran kuma ƙawayen sai su ce me sirrin ne? Ba mai hannu me sirrin? Sai a tafa. Me sirrin ne? Ce haba ni haba waye ya zaɓe kai irin wannan fa shiru shiru nan ba wallahi zai danno miki kishiya. Ta ce wa ni haba ka isa kai baban wai ne na ji kana neman aure, sai ta ɓurtuke fuska, na ji kana neman aure. Shi kuma sai ya iya sai ce ha wallahi ba komai. Ta ce aho na ɗauka ko kana neman aure ne. Akwai mata ci gaba da baku labari ko canja. To yanzu muna faifayin Qur'ani, mun ji labarin Annabi Ibrahim da ainihin Lamaruzu ko da taku saƙa. Wane ne Lamaruzu? Domin ɗalibai waɗansu ba san Lamaruzu ba ko? Lamaruzu ga yadda nasabar shi yake. Aka ce in ji Sheikh Mujahid, malamin tafsiri ne. Mujahid ya ce Lamaruzu ga nasabarsa, Lamaruzu binu Kan'ana binu Salik binu Abir binu Salih binu Arfakashada binu Sami binu Nuhu alaihi salatu wasalam. Wannan shine nasaban Lamaruzu. Kuma Lamaruzu ya yi shekara 400 yana mulki. Kaji dakka Allah ya ba su arzalil umuri, wato nisan kwana 400 years yayi yana mulki, kasaita kenan, shekara 400 yana mulki. Lamaruzu fada da ya fara hada su da Annabi Ibrahim, aka ce tun lokacin da aka zo ana ba da sadaka, ana ba da kyauta a fada, sarki a ce an ba mawa ne, an ba mawa ne, sai a tsallake Annabi Ibrahim. Ba mun ji jiya ba? To sai Annabi Ibrahim ya ɗauko ƙasa ya ce shi ma ya ba mu sarki. Protocol na sarki ya karɓi ƙasar, aka zo kuma ya gaya ma, ya ce lalle ya gaya ma sarki, ya gaya ma sarki wa ya ba da wannan ƙasa? Aka ce Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim yana ɗan shekara 10, 10 years. To daga nan suka fara samun takun saƙa da shi. Ai ko Qur'ani ma ya babba mu faifayi na takun saƙan shi. Akwai inda ya ba mu faifayi a suratul Baqara. Menene?
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
Allah sarki.
قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس، فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب.
فبهت.
فبهت الذي كفر.
Saboda me?
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Zalimin. Kwanan nan kuka yi sauka a suratul Baqara ne, ba sai na fasara ba. Ko fasara? Da wannan fasara guji. Aka ce Annabi Ibrahim da annabi da Tarahu, wato an sun kawo kisan. Akwai kisan da suka kawo a cikin wani littafi, suka ce rannan Annabi Ibrahim yana gida yana ɗan yaro, lokacin ba bashi annabta ba, amma Tunda annabin Allah ne, girmamawa ni mai faɗa sun dinga cewa annabi kawai. Kun gane? Saboda bai dace ba in ce Ibrahim, ba girmamawa. Kun gane? Yana daga cikin laduban koyar da laduba. A ko mace ne in za ta kira mai gidanta ta ɗan sakaye murya, ta ɗan sakaye sunan, kar ta kira shi da suna gatsau sai ji wani iri. Amma in ta ce ba ta kira shi babu laifi, amma ta sakayen ya fi daɗi. Ina fata an gane. Ko baban wance ko baban wane, ko kuma malam ko sayyadi ko shehi ko shek, ko ta ɗan mishi wannan dai ya fi daɗi. Ina fata an gane. Wannan nau'in karramawa ne. Haka iyayenmu na da suke zama da mazajensu, ba sa kira wani ma sai dai kawai ta ce wane. Wani ɗanta ma na fari ma ta kira sunan shi, sai ta ce wane baban wane, haka tsaban girmama. Amma matanmu na yanzu, a sunan ɗana Amal ne wallahi, Amal, Amal, Amal. Ko kuma da ce, a ni wallahi ai ɗana sunan shi Mus'ab, Mus'ab bin Walid shine Fir'auna kenan. Sunan Fir'auna ne Mus'ab din. Ta ce wallahi sunan ɗana ni Mus'ab zan sa mishi Mus'ab. To ai ba laifi ba ne ko? To ku shaurara, ku shaurara. Annabi Ibrahim yana zaune da mahaifinsa, sai yana zaune da mahaifiyarsa, sai ya ce ma baba, zan miki tambaya, wane ne ya haife, wane ne ya halicce ki? A wa ya halicce ni? Sai ta ce masa ni ne na halicce ka mana. Sai ce to baba, wa ya halicce ki? Ta ce babanka mana, Azara ko Taratu, Tarahu shi ne mana. Sai ce to mama, wa ya halicci babana? Sai ya ce Lamaruzu ne mana. Saboda shi Lamaruzu ya ce shi ne Allah. Kuna ji ko? Sai ya sake tambayarta, ya ce to mama, wa ya halicci Lamaruzu? Ta ce kai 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 kai, ba irin wannan tambaya. Wato wai shi Allah ne. Kai ba ji irin wannan a bakinta ba. Shikenan sai an ce ta kwale shi. Wasu suka ce a'a, sai rikici, wato sai irin tsakanin ɗa da uwa ɗin nan, ko ta ɗan mishi faɗa haka. Sai Annabi Ibrahim yana kuka. To an ce baban yana zuwa, shi Azar ko Tarahu sunan shi, duka za ku samu a tarihi. Yana zuwa sai kawai sai ya ce a, sai ta ce kai, yaron kan na fa yana waɗansu tambayoyi. Kaga yaro da baiwa, ka san in uwa tana zama da yaro ta dinga koya masa, in zai ci abinci da hannun dama ta sa shi ya ci, ya wanke hannu. In ya ci da hagu ta ce kar ka zama lefti, ci da dama, shine kuma ka ce bismillahi. Haka ake so uwa ta dinga koyarwa. Kuma kuna ganin yaro, mata, idan kina da ciki, wallahi in kina sa ma ɗanki music, to wallahi yaron yana jin music ɗin. Saboda abinda malamai suka ce, idan ciki ya zama 41, 42, 43, 44, fa yu'maru bi arba'i kalimati, sai a turo mala'ika ya zo da kalmomi guda huɗu. In ya yi wannan, malamai suka ce yaro abin da ake fara halittarsa, ko waɗanda suka karanta likitanci sun sani, kunne ake fara saka ma yaro. Yana cikin cikin ki ba, kunne ake fara saka mishi yana ji. Dan haka kin zo kin saka kiɗa kina "Do me I do you, man na go first, do me I do you, man na go first", to yana ji, tare da shi kike rawa, yana ji yaro. Saboda haka ku dinga sa musu Qur'ani suna ji, haka malaman tarbiyya suka ce. Kun gane? Magana na uku, sai Annabi Ibrahim sai ta ce kai, kaga yaron kan nan, kaji abubuwan da ya haɗa mu da shi, ai tambaya na ya dinga yi, wai wa ya halicce shi? Na ce ni ne. Wai wa ya halicce ni? Na ce kai ne Tarahu ko Azara. Ya ce wa ya halicce Azara? Na ce Lamaruzu. Ya ce a duk da kika faɗa. Sai tambayan da ya mini fa sai ya ce wai wa ya halicce Lamaruzu? To kaji abin da ya haɗa mu da shi. Sai ta a kira mini shi. Sai Ibrahim, Annabi Ibrahim kenan, sai ya zo. Wai me ya haɗa ka da mamanka ne? Ya ce ai baba ba komai ba ne, don na mata tambaya ne, na ce wa ya halicce? Ya ce eh. To sai baba ya ce eh mana, ai amsa da ta baka wa ya halicce ka, eh mamanka ne ta halicce ka mana, ai daidai ne ta baka amsa. Na ce don na ce mata wa ya halicce ka baba, ta ce wa ya halicce ta, ta ce mini kai ne. Ya ce eh mana. To baba don na ce wa ya halicce ka, sai ta ce Lamaruzu ne. Shi ne sai ya ce eh mana.
Sai ya ce to don na ce to waye halicci Lamaruzu, baba ka gaya min waye halicci Lamaruzu, kai shi ma an mishi wannan. To malamai sai suka ce ba wannan kawai ba ne, kure ma Lamaruzun da ya yi a gida ma wannan tambaya da suka mishi akan tauhidi, tambayoyin da ya yi na akan tauhidi ta cewa Allah yake halitta in an maka tambaya, ina fata an gane. Ko an saka waɗansu technology da kake gani a saka ma kaza waɗansu sinadarai ta ƙyanƙyashe ƙoyi ko ta yi wannan, duk wannan technology tun da iyaye ma suna yin wannan, a ɗauko ƙwan agwagwa a saka kaza ta ƙyanƙyashe, ko ƙwan a abun nan talo-talo agwagwa ta ƙyanƙyashe, ko ƙwan zabuwa kaza ta ƙyanƙyashe, duk wannan kimiyyan an yi shi tun da. Kimiyyan da ya ƙaru, daman alamomin tashin duniya kimiyya na ƙaruwa da yawa, ina fata an gane. Wato ilimi yana ƙaruwa, ai ma'adanai zai ƙara fifita a cikin ƙarƙashin ƙasa. To don haka shi yasa malamai suka ce haka fasaha da dabaru da ilimi da wayewa duka kimiyyan yana ƙara fitowa. To don haka sai Annabi Ibrahim shine aka ɗauke shi aka kai shi fada. An ce sun yi jayayya da Annabi Ibrahim da Lamaruzu. Ya ce ma Lamaruzu, kai wa kake bauta? Lamaruzu ya ce masa, wa kake bauta ne? Sai ce ina bautan Allah. Waye Allah kuma banda ni? Ai ni ne Allah. Ya ce ya akwai Allah. To me Allah ka yake yi? Ya ce ai Allah na yana kashewa yana rayawa. Ya ce to ai ka san ni sarki ne mai cikakken iko, kuma ina da birane wanda suke karkashina da ƙasashe wanda suke karkashina, duk ƙarƙashin mulki na ne asali na Lamaruzu, kuma ni ne Allah. Dan haka kai ina ce dai Allah ka yana kashewa yana rayawa. Ya ce eh. Sai ce to, sai ya aika ma chief order, aka aika aka yi rubutu maza maza a cire laifa. In an ce laifa shine wanda aka ɗaure su a prison, wato har abada abidina, wato za su mutu a prison. Ya ce a ciro mishi laifa guda biyu wanda za su yi life in prison. Aka ciro masa. Da aka ciro ma Lamaruzu, Lamaruzu ya ce to wannan a cire wuyan ɗaya. Aka cire wuyan ɗaya, yana makyarkyata kan yana mutsul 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 har kan yayi sanyi, aka danne gangan jikin. Shikenan ya ce to kaga wannan ya mutu, na kashe shi. Ya ce ka kashe shi. Ya ce to kai tun da zaman laifa ne an ɗaure ka a prison, chief order, ni matsayina na shugaban ƙasa, ni ne Allah, na saki wannan, kar wani ya sake tare shi. Duk inda zai je ya je abubuwa ya ci abin da zai ce, yawo inda zai je, na raya shi ya zama rayayye. Ibrahim sai ya jiyo kan Ibrahim, Annabi Ibrahim, to na kashe wannan na raya, ko ba haka ba ne? Ya ce eh. Annabi Ibrahim ya bashi ladabi. Sai ce to kuma ai Allah na yana fitar da rana ta gabar sai ya je ya kai ta yamma, to kai kuma ka saka ranan ya yi ribas, ranan ya dawo da baya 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 ya fito. Abinda nake so ka yi, ni dai Allah na yana fitowa ta gabar. Fa buhita allazi kafar, sai ya rikita shi Lamaruzu. Lamaruzu kun ga aka fara samun takun saka. To har aka je magana da aka zo na ainihin bautan gumaka, kamar yadda kuka ji labarin a cikin Alkur'ani, ba sai na tsawaita labarin ba. To yanzu zan takaita labarin a nan, ga labarin. Saboda haka sai Lamaruzu suka fara takun saƙa da shi annabi, wato Annabi Ibrahim. To an ce bayan sun yi wannan, fada tana jin haushin Annabi Ibrahim. To shi kuma Annabi Ibrahim yana cikin wannan, sai ya ce a wani sura kuma sai ya ce to tunda kuna bautan gumaka, kuma duk inda ya je galibi in ya je gudu ya je wani wuri ma sai ya samu suna bautan taurari. Don inda ya gudu da ya bar Kan'ana ma da ya je wani gari, garin da ya je ma sai samu su ma bautan taurari su kuma suke yi.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟
Saboda me?
إني أراك وقومك في ضلال
Mubin. Kaji Annabi Ibrahim kenan. Annabi Ibrahim ya tafi ya gudu ya je cikin waɗansu jama'a kuma ya yi hijira, ya sake tadda wani bala'i kuma masu bautan taurari. To a nan abin da nake so na baku amsa a nan, bari mu dawo nan mu yi. To shi Annabi Ibrahim sai ya yi magana matsalan da zai bar Kan'ana gaba ɗaya DN kenan. Sai ya ce to lallai tunda kuna tafiya idi, zan ƙirga muku idin da Bani Isra'ila suke yi, Yahudawa, idin su zan ƙirga muku.
Saboda haka sai suka ce Annabi Ibrahim sai ya ce to lalle in kun fita idi, to lalle na san abin da zan yi, zan sare waɗannan gumaka ɗin, zan sare su. In na sare su sai in ga in Allah ne za su hana sarewa su gumakan, idan kuma su ba Allah ba ne zan sare su, amma ni na san su ba Allah ba ne. To bayan yayi haka nan aka zo idi, Annabi Ibrahim, Ibrahim a fita. To ko ina akwai masu bautar taurari. Kun san ilimin taurari ɗin nan, taurari ilimin ya daɗe a duniya tun zamanin Annabi Adamu ma ya yi amfani da ilimin. Malamai suka ce har Annabi Idris shi ma yana da ilimin taurari. In mun zo kissan za mu faɗaɗa magana kissan Annabi Idris, kuna ganewa ko? Saboda haka shine ai in mun je can gaba zan faɗaɗa da Ibnu Khaldun da Ibnu Rashid da wanda suka zo 'yan baya-baya shekara 200 da wani abu a abun nan Newton a Newton, ya ake kira Newton ko? Ku 'yan boko kun san wannan, su ne waɗanda suke magana akan scientist ko? To da ainihin a wannan da wannan kuma shi ma Tony, ina ga shi ma Tony Shelton, Tony Shelton shi ma su suka zo suna ta maganganu akan scientist. Sai suka ce shi Newton ya ce duniyan nan tana nan a shimfiɗe ne, kun gane? Sai shi Daniel Shelton, sunan shi Daniel Shelton, tunda da ka nake magana, shi Daniel Shelton ya ce duniyan tana nan kaman ƙoyi ne. Da ya faɗa kaman ƙoyi, in na zo zan yi bayani, sai ya ce ai duniyan nan kamar yanzu ka zauna da mutum a dining table, ai ka zauna da mutum a dining table, ai idan ka rubuta 6 9 69, idan na rubuta 69 yanzu a nan gabana haka na rubuta 69, shi wanda yake gabana in zai kalla zai kalli 6 ɗin ya dawo 9, 9 ɗin kuma zai dawo 6, wanda yake wancan gefen wanda yake kallo na, ko ba ka ba ne? Amma ni kuma da nake nan 6 ɗin da ya dawo 9 a wancan, ni kuma zai dawo mini 6 ne. Ina fata an gane. Sai ce haka duniya take, bari ku bari in na zo suratul ra'adi zan yi bayani, za ku ji, zan muku bayanan da suka yi na scientist. To abin da nake so na cire muku a maganan a nan shine, to shi Ibnu Khaldun da Ibnu Rashid sai suka ce, su da suka zo Turawa sai suka ce ai ilimin wannan scientist din, ilimin rada da ilimin wannan ilimin rada da ilimin microscope da sai suka ce wannan ilimin microscope sun fitar da shi ne daga a America, wannan jami'ar America suka yi, suka ce to na Ibn Khaldun da Ibn Rashid wato ya zama old school, saboda su sun kara da gilashi. Amma ilimin rada na taurari kenan, wannan ilimi yana nan tun duniya yana nan. Wannan microscope shine suka kawo, sai suka ce na Ibn Khaldun da Ibn Rashid wai ya zama old school. Amma da ana amfani da shi, Greek suna amfani da shi ne a jami'o'insu, manyan makarantunsu, kun gane, ana amfani da ilimin. Sai suka ce to yanzu tun da Ibn Rashid ai Balarabe ne, kaji da kaji Rashid Balarabe, sai suka canja suka share, sai suka ce za a yi amfani da na Newton da kuma Daniel Shelton, su ne za a yi amfani da shi. Ku bari in na zo zan muku bayani, za ku ji bayanai in mun zo suratul ra'adi, domin maganganu akan sama da maganganu akan ƙasa. To in mun zo za mu ɗauko sai mu ɗan buɗe, mu buɗe scientist ɗin Arabic ɗin mu ji shi, scientist ɗin na zamani. Duka dai sun yi ƙoƙari, amma dai ilimi ne wanda ake zubawa a duniya. Allah ya muku albarka. To sai shi wannan Annabi Ibrahim masu bautan taurari sai ya ce musu ni bani da lafiya. A bayaninmu na jiya shine Annabi Ibrahim ya ce wannan yana tayar mini da hankali, na ce bani da lafiya kuma ina da lafiya, amma na yi wannan ƙaryan.
فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم.
Ya ce fa nazara nazaratan fi nujum, Na yi dubi cikin taurari sai na gani inni saqim, wato ni ban da lafiya. Masu bautan taurari suka ce gaskiya ne, a bari. To shine a can wancan sura a Safati ko inda Annabi Ibrahim da aka zo aka tafi, sai Annabi Ibrahim faja'alahu
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Sai ya zama da gumakan, ya shigo ɗakin hall inda ake tara gumakan, sai ya shigo sai ya sa su gutsi-gutsi, ya sa su illa kabiruhum, wato sai dai babban su ne ya sa su gutsi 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 hakan nan, ya sassare ya sassare. Mallam Kabiru, bismillah. Ya sassare ya sassare ya sassare waɗannan gumaka. Bayan ya sassare, saboda haka sai ya sassare ya sassare, da ya sassare sai ya ɗauko wato gatarin sai ya rataya ma babban. To shine malamai suke cewa shi Annabi Ibrahim da aka tambaye shi ya ce to ai in babban suna ma in gunki suna magana a tambayi babban mana, ai ga babban ne sassare, don haka ya gaji, ya yi aiki ya gaji, gashi nan a tambaye shi. To wannan dai dan kun shiga babin maganganu na tarihin Annabi Ibrahim za ku gani. To yanzu bari mu je mu je faifayin Annabi Ibrahim a nan. Me kace?
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min Allah.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Haka ne, gaskiya ne.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Sai Annabi Ibrahim yana gaya ma babansa ya ce ya abati, ya baba, la ta'budu shaitan, wato kada ka bauta wa shaitan, inna shaitana kana lirrahmani asiya. Shaitan ya zama ga sarki Allah mai rahama mai sabon Allah ne. Shaitan asi li rabbi, har jayayya yayi da Allah, yana nuna ma Allah hannu. Shaitan yana nuna wa ya ce ara aital ladhi
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليل.
Iblis yana magana da Allah, Allah ya ce fakhruj fa innaka rajim.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Ya ce sauka daga cikin aljannan nan, aika wace sauka daga cikin aljannan nan, ka zama la'ananne.
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Kuma idan duk inda aka ambace ka in ka sauka gidan duniya, duk inda aka ambace ka aikin da za a yi sai an ce a'udhu billahi, Allah ya tsine maka, la'anati ila yawmiddin, ta tsinuwa na tana kanka har tashin alkiyama. Fita daga cikin wannan aljanna. Sai ya kore shi. To da ya fita daga cikin aljannan, ya fita ne kafin ya je inda zai je ya sauka. An ce ya sauka yankin Iraku, yankin Iraku ya sauka, har da sunan wajen haka suka gaya mana a cikin littafi. To kafin ya fita daga aljanna shine suna tattaunawa da Allah, ya ce ma Allah, Allah
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
ya ce Allah ka kore ni a cikin aljanna, amma kar ka kashe ni, fa anzir ila yawmi yub'asu. Allah ka saurara mini har zuwa ranar tashi, shine ranar tashin alkiyama, ka saurara mini Ubangiji. Na'am.
قال فإنك من المنظرين.
Sai Allah ya ce to Iblis, na saurara maka, lalle kana daga cikin mutane wanda na saurara musu, kana daga cikin halittu da na saurara musu, fa innaka minal munzirin, wato kana daga cikin wanda na saurara musu, ka je ka zauna har tashin alkiyama, amma in mun yi busa zaka mutu, amma dai tun daga farkon duniya kana nan a duniya komai kana yi. Shine malaman tarihi suka ce Iblis yana da fiffike, Iblis mata maza ne, Iblis shi ke barbara ma kansa, Iblis shi koyaushe yana son mata ta kashe aure. Babban aiki idan an kashe aure, to Ubangiji ya ce na saurara maka, wa inna la'anati ila yawmiddin, tsinuwa na tana kanka har zuwa tashin alkiyama. To shine Iblis farkon abin da yake yi, yana a ƙididdigar mu al'umman manzon Allah ba mu sani ba ko a ƙididdiga na gaba wanda za a ƙara a gaba, a yanzu dai ba mu sani ba tun da gaibu ne. Suka ce suna ganin fadan Iblis yana Bermuda Triangle, yana Bermuda Triangle a Atlantic Ocean. Atlantic Ocean shine wanda ya ratsa har ƙasan America, kuma Atlantic Ocean Shine wanda ya ratso ya zo jelarsa ne ta zo Lagos. Wannan Lagos namu na Najeriya, ainihin capital city mu na farko na Najeriya, ba shine Lagos ba? Daga nan aka dawo da capital city ta dawo Abuja, Najeriya, ko ba haka ba? Muna da state 36, ko? To suka ce wannan Atlantic Ocean, to akwai Bermuda Triangle inda balbalin bala'i yake haɗuwa wajen tekun. To Iblis sai ya ce, to shi dalilin da malamai suke gani, amma wallahu a'lam, suka ce Iblis, Allah ya ce ya yi al'arshin shi, al'arshin shi tana kan ruwa. Domin idan ka tashi daga saman, an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye manzon Allah suka ce girgijen nan sama ne? Manzon Allah ya ce a'a, sama'ud duniya. Sai manzon Allah ya ce duniyan nan daga sama ta ɗaya ka je sama ta biyu tafiyan shekara 500 ne. Daga sama ta biyu zuwa sama ta uku tafiyan shekara 500 ne. Daga sama ta huɗu zuwa sama ta biyar tafiyan shekara 500 ne. Har sama ta bakwai 500 500. To daga sama ta bakwai idan ka je akwai Sidratul Muntaha, akwai Sidratul Muntaha inda Jibril, wannan Sidratul Muntaha za mu yi bayani. Daga Sidratul Muntaha akwai Bahrul Masjur, wal Qur'ani yake faɗa wal Bahrul Masjur. Tsaya Allah rama. Wani teku ne, teku ne yana saman duniya, yana saman duniya, sama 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 can. To a tekun kuma akwai abun nan, akwai fila fila fila, mala'iku guda takwas suna riƙe da filan, amma kowanne suna da ma'aikata a ƙarƙashin su. Shine Qur'ani ya sake faɗa wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya.
ويحمل عرش ربك
Kaga duka nassin Qur'ani ne yake faɗan wannan. Kuna gane karatu?
ثمانية.
Suka ce bayan wannan fila ɗin sai al'arshi, sai fila, daga fila sai ainihin kursi, daga kursi sai midad, wato shimfiɗi akan kujera, kun gane, sai al'arshin Ubangiji. Wannan fa shine fa sai an keta waɗannan fa kafin a je sararin samaniya. Ku bari idan na zo suratul Ra'adi zan muku bayani ƙasan nan ku ji yadda suka ba da misali da littattafan murfi da zurfi da kome da suka yi bayani a ƙasa, za ku ji. Saboda haka sai suka ce to wannan a wannan sama ɗin nan, wannan sama inda akwai teku Baharul Masjur, to teku da yake saman nan, Iblis ya ce tunda an koro ni daga sama, an koro ni daga aljanna, na sauko duniya, to ni ma zan yi daidai da Allah, ai zan hana bautan Allah. Don haka abin da nake so, ni ma palace ɗina, fada na, al'arshi na, inda nake mulki zai zama akan teku ne. Shine suka ce wai yana Bermuda Triangle, amma wallahu alam. To shi yasa Iblis yana kan teku. An ce defense da tsaro ba inda ya kai wannan Bermuda Triangle. Malamai sun gano cewa hatta jirgin sama baya wucewa ta kan wannan wurin Bermuda Triangle. Ilimin masu ilimin aviation na jirgi, diplomasiya sun sani. Kun san a diplomasiya an sani cewa a saman yadda ƙasa take, idan mun zo ra'adu zan yi bayani yadda ƙasa take rubuce, take ma'ana ƙasa. Shi yasa Newton da Daniel Shelton suka ce, yadda shi Daniel Shelton ya ce yadda ƙasar take da shape, haka saman take da shape. Kamar in za ka yi gini, foundation na ƙasa da ka yi, ai haka zinc ɗin in za a yi rufin, haka shi ma zinc ɗin zai bi kwane-kwane da kai foundation. Ina fata an gane. To sai suka ce wannan shi Iblis sai ya ce to ni ma palace ina na wurin. Aka saka masu tsaro, masu tsaro na ina na har Annabi Suleiman ɗan Dauda a assembly na aljannu da ake zuwa, aljanni baya zuwa da wuri. Sai Ifritu min aljinn ya ce to fa ni akwai wani aljanni baya zuwa da wuri a wajen assembly, amma Suleiman kai ne shugaba, menene za mu yi da shi? Ya ce in ya zo a kama shi a tambaye shi. Sai aka zo aka ce kai aljanni fara ina kake zuwa?
Yana simi-simi zai yi ƙarya. Domin Qur'ani ya gaya mana yulquna sam'a.
يلقون السمع وأكثرهم الكاذبون.
Allah ya ce aljanna faɗan magana ba, a'a, suna faɗan magana, amma yulquna sam'a wa aksaruhum kazibuna, mafi yawan maganganun su ƙarya ne. In sun faɗi magana, za su faɗi magana guda ɗaya ƙarya, sai su yi ƙarya 100, 99 ƙarya ne. Suna faɗan gaskiya. Haka a cikin mutane akwai wanda mai siffan shaidanu, aljanu, duk maganar da za ta yi ƙarya ne. Wannan karke da wannan siffa, Allah ya sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mai yaudara, da mai ƙarya, da mai ha'inci, da annamimi, da mai yafuce, da mai zunɗe. A kun gane yafuce ko? Shine yafuce in mutum zai shigo haka sai a yaka a ɓoye hakan nan. To zunɗe kuma can, wancan tana can, wancan tana can, tana can, sai ta yaka. Ita ma daga can, ita ma daga can, in ta yi hakan nan, ita ma sai ta yi haka. To duka, to ku bari in na zo zan faɗa muku matsayinsu. Ba ku san jahannama, a jahannama, jahannama ba yana da ƙofofi guda nawa? Jahannama na da ƙofofi nawa?
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Kun ga da nassin Qur'ani jahannama yana da ƙofofi. Akwai ƙofar da za a shigo sai a rubuta, kai in kai munafiki ne special oga kwata kwata kenan, sai a rubuta munafiki shine ta wannan ƙofa. Kana zuwa zaka ga waɗansu zabaniyawa na mala'iku suna murtuke fiska. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mala'ikun nan in kana da kirki zaka gansu a sura kyawawa, sun saka kaya farare, suna smiley, suna murmushi, haske annuri. Amma billahi azim la ilaha illa huwa, in miji ya miki magana ke ne kice, in miji ya miki magana kice eh din eh din eh din eh din eh din, ai ni a liƙe ni, a maida ni ta bakin allura, a maida ni cikin wata. Haka take ma mijinta bala'i ba. Ai shi yasa malamai fuka suka ce kar ka auri budurwa ƴar kankanuwa, tana da matsala. Amma in ka aure ta akwai dalilai. Ka auri ƴar babba. Suka ce ita budurwa sai ka gama magana, ita irin in bata samu training ba, sai ka gama magana, kana gama magana, kana hira da ita ba, kana gaya mata magana, sai ta ce ka ce Allah. In kana so ka sha wauta, to ka auri budurwa. Ko kuma kana magana sai ka gama magana ta ce ƙarya. Ko kai malami ne, shek shek gana, sai ka gama magana sai ta ce shek gana ƙarya kake yi. Shi yasa akwai matsala. Amma ita bize bazawara, ita ta san duniya, ta samu training daga wani gida. To in ta yi abu nan, in ta yi daga ta ce baba sannu baba. Allah ya muku albarka. Zan canja salon karatu, zan canja salon karatu, in canja. To yanzu ga Iblis suna yanzu wannan faifai da nake ɗaukowa ba littafi ne shiga ba, ina ba ku faifayi a cikin Qur'ani ne, changing word, changing word da suka yi da Allah. Iblis sai ya ce ma Allah, bari ku ji wani magana da ya gaya ma Allah. Sai ya ce ma Allah, Ubangiji, ba ka fitar da ni daga aljanna ka tsine mini ba, ka ce tsinuwa tana a kaina ba? To alfarma da nake so Allah, ka saurara min, kar ka kashe ni. Sai Allah ya ce maka na saurara maka, ba zan kashe ka ba.
قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Zan saurara maka zuwa wani lokaci sananne, wato shine nafkatul awwal, shine lokacin busa na ƙaho. Mala'ika kuma yana riƙe da wannan abun busan, yana jira time a bashi command. Allah ya ce hura hu an kam, sai hu ya hura, ba wai ƙara zai yi ko algeta ko a'a, zai ce ya ku jijiyoyin jiki da kuka zama ƙasa, ya ku fatan jiki da kuka narke kuka zama ƙasa, dan bilicin ɗin da kika yi nan duk da ki gyara jiki, an sa ki a cikin kabari, wata ma shine ana saki bilicin ya ɓata jikinki, sai dai a ga bakin ki ya haka. Ku kiyaye dokokin Allah. Wallahi in kika zama mai ma mijinki biyayya da kyauta, wallahi ana tona ki a kabari ma za a same ki raɗau jikinki, ko jikinki bai lalace ba. Malamai sun ce mutane uku Allah baya sa ƙasa ta ci jikinsu. Annabawa ƙasa ba ta cin jikinsu, ahlul Qur'an ƙasa ba ta cin jikinsu, wanda suka yi biyayya ma Allah da manzansa. Shine biyayya ma Allah da manzansa, ki yi ma mijinki biyayya, ƙasa ba za ta taɓa cin jikinki ba. Abu na uku na ƙarshe, Malamai suka ce Iblis da aka ce masa haka sai ce to Allah, akan wannan bawan da ka sa ka tsine mini, to ni kuma na rantse da Allah, Allah wannan bayin nan sai na batar da waɗannan gaba ɗaya, sai na batar da su, ba za ka samu ba ma masu maka godiya.
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Cikin zuri'an wannan mutumin da ka tsine mini ka kore ni, wala tajidu aksarhum shakirin, zaka samu ma ba sa maka godiya. Shi yasa wata kawai in kin dan zauna kawai sai ki ce wallahi na fara baki ba, wata kuma sai ta ce wallahi ina cikin wahala, wata ta ce ai kaza, wata ma gashi ana kiran sallan babu, azumi ake yi ba ta azumi, ga garabasa ta yi ma mijinta biyayya ta samu aljanna ba za ta yi ba. Eh, tana zaune wannan asara. Iblis ne ya ce, sai ya ce, sai Allah ya tambaye shi, kamar an tambaye shi yaya za ka yi ka batar da mutane, ya faɗa cikin Qur'ani.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم
Shakirin. Ya ce zan zo ta gaba in batar da su, in na zo ta gaba ban batar da su ba sai in dawo ta baya, in ba su bata ba sai in dawo ta hagu, in ba su bata ba sai in dawo ta dama, in ba su bata ba za su bata. Sai ya ce wala tajidu aksarhum shakirin, sai ka samu ba sa godiya, ga yadda zan batar da su, ugayyirul khalqa, zan canja halittarsu. Na'am.
لعنه الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Yana gaba. Ba shi masa ba.
لأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Ya ara bari bayani. Daidai ne yanzu. To bari ku ji. Iblis ya ce daga cikin abin da zan nuna maka Ubangiji, zan nuna zan hallakar da bayin zuri'an wannan bawan da ka tsine mini. Dalilin zan hallakar da su ga yadda zan yi. Idan zamani yana tafiya zan sa su jikinsu ma za su riƙa cewa ba daidai ba ne. Shi yasa waɗansu zaka ga sun je yanzu zaka ga a yi sodirin wannan, ta ce a'a a cire mata kaza, a'a sa mata kaza. Wani ma hancinsa ma da Allah ya halicce shi, wai shi yana ga hancin ba daidai ba ne, a canja masa hanci. Eh, wata kuma zai ta ce a'a ni fiska na akwai kumatu, don haka a cire kumatun a yi soldering, a cire kumatun kumatu a canja, ban yadda da wannan halittan ba. Ana ta kan yi ba a duniya ba yanzu ba. Duk maganar Iblis ne da ya faɗa, ya ce wallahi sai na saka ƴaƴan zuri'an wannan mutumin da ka tsine mini, sai na saka halittar su ma da kai, sai sun ci halittar ma ba kai daidai ba, ba na son halitta. Haka kuma ake yi har yanzu. Ku bari in na zo daidai kan ayan zan feɗe muku ayan da kyau. Wannan na muku bayani ne brief kawai don ku dai gane maganar Iblis. To a taƙaice dai, to shine sai ya ce masa a nan mu dawo suran mu.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Sai ya ce masa ya ce ya baba, wato la ta'budu shaitan, kar ka bauta wa shaitan, inna shaitana kana lirrahmani asiya. Shaitan ya zama ga sarki Allah mai rahama mai sabo ne, asi li rabbi, mai saba ma dokokin Allah ne.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Yau fadan nan wato wajen karatun da ya albarka ga rediyo Faransa, takbir. Malam Tasiu Zakari sanda zuwa. Ashe Annabi Ibrahim ba ya kira babansa, ya gaya ma baban shi gaskiya, amma cikin magana respect da ladabi da biyayya. Matan da bata da biyayya ma mai gidanta ba matan kirki ba ne, ta canza salo. A koya ma 'ya'ya in za a aurar da su, a koya musu yadda ake biyayya ma mai gida. Sai ya ce ya abati, ya baba, inni akhafu, ina jin tsoro an ya masaka azabun minar rahmani, kar azaba daga sarki Allah mai rahama ta shafe ka, fatakuna li shaytana waliya. So fatakuna li shaytana waliya, don ta zama wato sai ka zama mai taimako daga shaitan, ka zama majibincin shaitan. Baba kada ka yi hakan nan.
Sai ya ce masa me?
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
Ayya.
لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا.
Kala wato sai annabi, wato sai baban Annabi Ibrahim ya ce masa, wato Azara ko Tarahu, sai ya ce masa, kala sai ya ce, Azara sai ya ce, araghibu an anta alihati ya Ibrahim, yanzu kai Ibrahim kai kake kyaman allolinmu, wato ba ɗaya ba kenan, kai kake kyaman allolinmu waɗannan gumaka, la illam tantahi lanarjumannak, in baka hannu da wannan maganan gumakan nan za su batar da ni, za su yi kaza ba, in baka hannu da wannan ba, arjumannak, wato zan jefe ka bil hijaratin, ko da duwatsu, aw bil kalam, ko kuma in tsine maka in kore ka daga rahama, wa hajurni maliya, sai ka zama ka kaurace mini tsawon zamani mai nisa, ka daina wannan magana. Ibrahim sai ya gaya masa me Annabi Ibrahim ya gaya ma babansa?
قال سلام عليك.
Allah sarki.
سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Kala sai Annabi Ibrahim ya gaya ma babansa, ana koya mana yadda ake magana da iyaye. Kala sai ya ce masa salamun, aminci a gare ka baba, ba haka nake nufi ba baba, ka yi haƙuri. Salamun alaika, aminci ya tabbata gare ka baba, kai babana ne. Salamun alaika, aminci ya tabbata gare ka. Sa'astaghfiru laka rabbi, zan roƙi Ubangiji ya gafarta maka, da sannu zan roƙi Ubangiji ya gafarta maka. Innahu kana bi hafiya, Ubangiji na ya kasance mai rangwami ne gami da wannan abin da yake faruwa. An ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah.
فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه.
Ayya. To lokacin da Annabi Ibrahim an ce ya gane cewa mahaifinsa nan wato ba zai dawo kan wannan hanya ba, za su shirya masa wannan tuku Allah, wato sai Annabi Ibrahim ya daina wannan addu'a. Malamai suka tattauna a nan, an yi maganganu da yawa, in kun duba malaman tafsiri za ku gane, ni dai na fassara muku ayan yadda yake. Saboda haka to ga kalman da ɗan ya faɗa, ga kalman da Annabi Ibrahim ɗin ya faɗa. Malamai sun tattauna wajen kalman nan da Annabi Ibrahim ya faɗa ne bayan an jefa shi a wuta ne ko kafin a jefa shi a wuta. Malamai sai suka ce ga kalman da Annabi Ibrahim ya ce. Me Annabi Ibrahim ya ce?
قال سلام عليك. سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Annabi Ibrahim sai ya ce wa wato sa'at a mun ji shi ai wa tazliku.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Malamai suka ce a nan ko da iyayenka ba sa sallah, kar ka gaya musu magana, su suna addinin su daban, kai kuma musulmi ne. Kar ka ce ni musulmi ne iyayena duka ka ce arna ne, wannan ba kyau. Kun gane? Iyayenka ne ka zo ka ba su girma, idan akwai hatsi ka kawo musu motan hatsi, ka samu Mitsubishi ka cika da hatsi, ko ka samu dab ka cika da hatsi, ko da ba musulmai ba ne ka kawo musu. Idan lokacin bukinsu ya yi, ka saya musu kaya, ka aika musu da manja da shinkafa da dukkan kayan pocket money ka tura musu. Wannan addinin musulunci ya faɗi. Idan suka samu wani abun aihuwa ko wani alkhairi, mahaifiyarka ta aihu, kai ba ita ba musulma ba, to saya mata kaya ka tura mata. Wannan addinin musulunci haka ya faɗi, ka kyautata musu. Idan an yi musu rashi, addinin musulunci ya ce ka je ka gaishe su. Idan sun samu farin ciki, ka je ka gaishe su. Wannan addinin musulunci haka ya ce iyayenku wanda ba musulmai ba, ku zauna da su da aminci, kar ku rena su. Kar ka zo ka dinga gaya ma iyayenka wanda ba musulmai ba, ka dinga ce musu kafirai, arna. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani kafara. Waye ya faɗa haka? Ba daidai ba ne wannan. Kun gane? Ana zama da iyaye da ladabi da biyayya. Ina fata an gane. Ana zama da su da biyayya da ladabi. Mu haka addinin mu ya karantar da mu. In ka koyo wani ɗabi'a daban, ni dai ban san wannan a cikin addini ba. In dai a cikin Alƙur'ani ne, to haka ake biyayya, ake zama da su da aminci.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Wa atazilukum, wannan ka koma suratul Isra'i, yana so ya bani labari wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibru ahaduhuma. Wannan wani faifai daban za mu je mu shiga. Annan dai gashi ne inda muke a suratul Maryam. Wa atazilukum, sai Annabi Ibrahim ya ce zan nisance ku.
Wa ma tad'una ta'ul muqattab kenan. Kun ga inda gashi ga baban, an ce da baban yana ba da labari ne zai ce wa ma yad'una, amma tunda baban gashi ga baban sai ya ce zan nisance ku wa ma tad'una da irin abin da kuke bauta, ma abin da kuke bauta ko min dunillahi wanda ba Allah ba. Wa ad'u rabbi, kuma zan kira Ubangiji na, asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, ba zan zama marashin arziki ba, duk abin da na roki Ubangiji, Ubangiji zai yarda. Me ya faru?
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Falamma tazilhum, yayin da Annabi Ibrahim ya nisanci wato mahaifansa, ya nisanci garin, wato ya hijira ya tafi. Da ya hijira ya tafi ɗin nan, wa ma yad'una da irin kaga ana ba da labari, wa ma ya'buduna da irin abin da suke bauta min dunillahi wanda ba Allah ba. Wa habna lahu ishaqa wa Yaquba, sai muka bashi wato da shine Annabi Ishaqa, je wato jikan Annabi Ibrahim shine Annabi Yaquba. Kun gane? Sai muka bashi wa kullan dukanan da Annabi Ishaqa da Annabi Yaquba dukkaninsu kullan ja'alna nabiyyan, mun sanya su wato annabawa ne. Ai shi yasa aka ce da aka zo Saratu za a mata albishir, za a zo aka ce wa hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin.
وهل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Shin labarin bakin Annabi Ibrahim ba su zo maka ba, in ji Allah?
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
Sanda bakin nan suka shiga sai suka ce amince tabbata gare ka Ibrahim.
قال سلام قوم منكرون.
Sai ya ce amince tabbata gare ku kuma. Baƙi ne masu mutunci masu karamci.
فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Muna suratul Hud yanzu, mun bar suratul Maryam. Saboda haka bai gushe ba sai ya zo musu da naman maraka wato kyafafiya mai kyau. Na'am.
وامرأته قائمة فضحكت
Matan tana tsaye lokacin sai ta yi dariya.
وصكت وجهها.
A'a, fa basharna ha bi ishaqa
فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
wa min wara ishaq. Arama ya gaji, kar mu je mu shiga wani wuri, kasan aramomi suna kallon sa na duniya, ba ruwana, bari mu dakata nan. Kasan aramomi yanzu sai su maka kofi. Sai a hankali. Kar ka shiga wuri, shi yasa in kana so ka gama da duniya lafiya, kar ka shiga hurumin mutane. Ina ka kai kadai za ka dan samu sassauci, amma kai ba can ba ka zo, ni ka gani ba arama ba ne, ba zan shiga cikin hurumin aramomi. Yanzu in kace za ka karanta Qur'ani, aramomi suna kallon ka, sai ka ji sun maka kofi, kana isa kai tuntube. Kai aramomi, Allah ya muku albarka. Aramomin Ghana, Allah ya muku albarka. Aramomin Burkina Faso, Allah ya muku albarka. Aramomin Saudiya, Allah ya muku albarka. Aramomin Najeriya, Allah ya muku albarka. Aramomi, Allah ya muku albarka. Hadda ni ma ina cikin, ni ma dole ku sani cikin aramomi, ni ma Allah ya mi albarka. Yau kuna bakin ciki da aramomi, Allah ya mini albarka. A kaina ne ake bakin ciki, subhanallahi. Allah ya mini albarka. Yawwa, Allah ya muku albarka. Allah ya ma Najeriya albarka. Kuna ma Najeriya bakin ciki. Allah ya ma Najeriya albarka. Yawwa, to Allah ya muku, to ga nomo mai faɗan tayi da saura minti 5. Allah ya ma nomo albarka. Mai coverage kenan.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Wahabna lahu, wato sai muka bashi, wato wahabna lahu sai muka bashi, inji Ubangiji, muka bawa Annabi Ibrahim ko min rahmatina, daga rahamanmu. Waja'alna lahum lisanan sidiqan aliyya, sai muka sanya wato harshe mafi ɗaukakiya. An ce Annabi Ibrahim, Yahudu suna son shi, Nasara suna son shi, addinin Musulunci suna son shi.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah sarki. Don Allah ku kamin sadaka, don Allah.
إن إبراهيم كان أمة قانتا حنيفا لله ولم يك من المشركين.
Wannan shi ne Annabi Ibrahim. Ka arama ba su kawo sadaka ba, kar ka fasara, ba za mu fasara ba.
Ba ku da sadaka kawai kuna na sai an yi magana ku ce Allahu akbar. Ai ku ba da sadaka kawai. Wannan zuwa ran tafsiri sadaka suke tarawa har abuwa, har abuwa suke tara kuɗi. Amma kawai kan kuna nan kawai kun yi fuska. To dai Allah ya muku albarka. Allah ya saka muku da alkhairi. Ga faifayin Qur'ani. Sai ya ce, "Wahabna lahu min rahmatina waja'alna lahu sidiqan, waja'alna lisanan sidiqan aliyya." Ko mun ji shi, sai me?
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Ambata musu kissan Annabi Musa mana, Musa ɗan Imrana, ambata musu kissan Annabi Musa. Musa ɗin nan ambata musu, wa ya faɗa masa haka? An ce lokacin da ya je, wato ya je ba abun nan, Baharul Khalij da Baharul Suez, Arabian Gulf da Suez Gulf. Lokacin da ya je mahaɗan waɗannan teku ɗin, da ya je ya samu Khadir, ya samu Khadir sai ya ce, "Assalamu alaika," zai nemi ilimi. Ya samu Khadir ɗin ya haɗa kafan shi da kansa, ya haɗa kanshi haka, Albidaya wan Nihaya, ya haɗa kafan shi da kansa irin ya sunkuya ɗin nan. Sai Annabi Musa ya ce masa, "Assalamu alaika." Sai ce, "Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Musa Ibnu Imrana." Ya ce, "Wa ya san da kai sunan babana da sunana?" Ya ce, "Kai wa ya gaya maka inda nake?" Ya ce, "Allah." Ya ce, "Eh." Annabi Musa ya ce, "Lalle wannan ya fi ni ilimi." Kun gane? To wannan kissan Annabi Musa kenan. Kun gane? Kai, kissa akwai daɗi sosai, sai mun shiga Ɗaha. Za ku sha labari. Kamar TV za ku riƙa jin kissan. Bari mu je mu ji wani abu. To nan sai Allah ya kawo kissan brief. Wato a taƙaice, alal ijaz, a ɗan taƙaice ka ɗan brief, brief, brief. Allah ya ba wa Najeriya albarka. Allah ya ba wa sojojin Najeriya nasara. Allah ya ba wa 'yan sandan Najeriya nasara. Allah ya ba ma ainihin civil defense nasara. Allah ya ba ma 'yan drugs wato NDLEA nasara. Allah ya ba ma jami'an custom nasara. Allah ya ba ma jami'an DSS nasara. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. 'Yan kasuwanmu Allah ya sa musu albarka. Allah ya mana albarka. Allah ya mini albarka. Masu noma Allah ya sa musu albarka. Masu dabbobi Allah ya sa musu albarka. Ma'aikatan gwamnati Allah ya sa musu albarka. Masu tycoon business Allah ya sa musu albarka. International business Allah ya sa musu albarka. 'Yan jarida Allah ya sa musu albarka. MTV Allah ya sa musu albarka. Ma'aikatan asibiti Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa mana albarka. Allah ya sa ma 'yan kasuwanmu albarka. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya biya muku bukatunku na